Da waɗannan kuɗaɗen na ƙungiyar Tarayyar Turai, gwamnatin ta Nijar za ta ci gaba da aiwatar da ayyukan da ta riga ta soma na ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali, musamman a yankunan bakin iyakar ƙasar ta Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso da ta'addanci ya ragargaza, inda ba idan ƙarfafa matakan tsaro gwamnatin ke son tallafa ma jama'a talakawa mazauna yankunan ta hanyar farfaɗo musu da abubuwan more rayuwa kamar makarantu, asibitoci da cibiyoyin samar da ruwan sha. Wani kaso na kuɗin za a saka shi a cikin ayyukan ilimi, musamman ilimin kimiyya da fasahar ayyukan hannu.
La signature de ces conventions constitue un signe de confiance entre le Niger et l'Union européenne.
Wakiliyar ƙungiyar Tarayyar Turai a Nijar, Dr. Denisa Elena Ionete kenan, tana cewa sa hannu akan wannan yarjejeniya na nuna irin kyakkyawar hulɗa da ke akwai tsakanin gwamnatin ta Nijar da ƙungiyar Tarayyar Turai. Nan da 'yan kwanaki ma ƙungiyar Tarayyar Turai za ta zuba ma Nijar wasu kuɗaɗen kusan miliyan 200 na euro, kwatankwacin miliyar 130, in ji ta.
Madame l'ambassadeur, je ne terminerai pas mon propos sans vous adresser mes vifs remerciements pour la grande contribution à notre pays pour le bien-être social de nos populations.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Hassoumi Massaoudou kenan yana yaba ma ƙungiyar Tarayyar Turai tare da isar da godiya game da tallafe-tallafen da har kullum take ci gaba da ba gwamnatin ƙasar ta Nijar don gudanar da ayyukan kyautata jin daɗin rayuwar al'umma. To sai dai ɗan gwagwarmai kare hakkin jama'an nan Sidi Fodi Hamidu gargaɗin gwamnatin yayi, yana mai cewa.
An gaji da aihuwar rana tana kashewa a cikin wannan ƙasan, sai a ba da taimako sai mutane su yi da ciki da shi, a rasa inda mutane suka sa wannan dukiya, kuma talauci da watara ta ci gaba da nakasa mutane. Shine muke son gaskiya fi sabilillahi, in rijiya ta ba da bai kamata guga ta hana ba.
Sai dai ministan harkokin wajen lokacin sa hannu akan yarjejeniyar tuni ya tabbatar da cewa hakikan jama'an za su gani a